Wannan kuma jaridar Current Report ce take bayyana cewa a labaran da suke fitowa daga Rasha ana nuna cewa wato Putin ya fi kowane shugaba ƙaguwa ne ga cewa ya fara amfani da makamin nukiliya fiye da waɗanda suke raya cewa sun shirya amfani da nukiliya, ana nufin Amurka, wanda su suna ta ƙoƙarin cewa bari su zo su kawo submarine guda biyu, bari su kaza. Sun manta wane ne Putin, wanda shi kowane lokaci yana ganin cewa tun wani lokaci yake gwaje-gwajensa na nukiliya, yake kuma nuna cewa fa a shirye yake, ya kuma sanya, in ba manta ba, tun shekarar 2024 ya gama samun izini daga majalisun ƙasar cewa ya amfani da nukiliyarsa. Ya gama samun izini kuma sun sahale mai, sun buga masa guduma, ya kuma sa hannu cewa lalle doctrine na harkar amfani da nukiliya lalle abu ne wanda ya samu izininsa, kuma kowane lokaci in ya ba da umarni already ya samu sahalewa cewa zai iya amfani da makaman nukiliyarsa, ba shi da wata matsala.
Rahmatullah.